Shi dai uncle ɗinta ya shiga ya fita ya gyara abin, Allah kuma ya albarkaci abin akai.
An yi auren?
Akai aure.
Masha Allah, ba magana aure saki.
Ba magana aure saki. To, ta inda na fara samun matsala shine gidan da na kama, da aka je aka gan shi na farko, sai aka ce unguwar da na kama su yan nan bai kamata ta zauna a nan gidan unguwar ba. Sannan kuma gidan bai yi da zabin da ya kamata a ce wannan yarinya ta zauna a gidan nan ba.
To wannan maganar daga ina ya fito?
Daga dangin mahaifinta, ba dangin mahaifiyarta ba. Wanda ina mai tabbatar maka a cikin iyaye maza da mata babu wanda ya san a wannan magana. Inda magana ta fito tana da wanta, shi yana da mata, kuma auren mugunta aka yi.
Auren mugunta?
Eh, auren zumunta to.
Ai to.
Ka yi haƙuri, za ka riƙa Hausa ta wani iri daban-daban. Auren mugunta, ka san shi auren zumunta idan ya daɗi to auren zumunci, idan ya ki daɗi kuma auren mugunta.
Tunda an ce na raba zumunci.
To wannan Hausa ce. To ita matar ita ke control ɗin abubuwa da suke faruwa.
Ki magana daga nan guraren.
To tana da ƴar fada. Daga ƙarshe sai na samu labarin ai tana da candidate da take so a ba duk tsekon da ake samu daga ɓangaren da ake samu. Sai aka ce gida ba zai dawo. So abin da zai baka mamaki, gidan nan three bedroom flat ne na kama. Sannan still kuma akwai ɗaki ɗaya a waje wanda idan ka yi baƙo za ka iya sauke shi da bayan shi da komai.
Kamar guest room da yake.
Yawwa. To wannan an kuɗin da bai kalla gidan ne ba, to ai shi bai da wannan gidan da yake da mata biyu shi ma da yara shida.
A'a.
Matansa biyu, yaransa shida.
Amma ita kaɗai za ta zauna a nan, amma kuma an ci bai dace da ita ba. To.
Ka gane zancen. Matansa biyu.
Shi ne ya ce.
Yaransa shida.
Ƙwarai.
Amma a two bedroom suke yi. Wannan tana da falle, wannan tana da falle, suna haɗuwa a falo.
Amma ita wannan ita kaɗai ce.
Kaɗai an kama mata three bedroom, ga kuma ɗaki na.
Ba ɗa, ba jika, ba ita kaɗai, amma an ce kuma ya yi mata, bai ma yi mata ba.
A ƙarshe Allah ya yi abin aka yi.
Ikon Allah. To ka je ka canza kenan gidan?
Ba ban canza ba. To tunda ba san ga da kwari zan ɗauko ba, ina zan canza? So muna nan muna zaune cikin mutunci, cikin raha, cikin girmamawa, cikin karamci, dukkanin abin da ya kamata a samu alhamdulillah an samu.
Masha Allah.
Wata rana muna zaune da daddare, wallahi kamar yadda ban san ranar mutuwa ta ba, haka ban san me ya faru ba. Wajen misalin ɗaya, biyu, uku a cikin waɗannan lokutan.
Na dare?
Na dare. Kawai ina kwance aka tashi da aka zama da takarda da biro, don Allah ka taimaka ka sake ni.
A ɗaya ina ba ɗaya ɗaya. Bari mu ɗan yi rabas ki, bari mu yi baya.
Na jin ka.
An yi soyayya sosai a auren bayan an yi aure kenan akwai zaman soyayya?
Ai mun soye har ruwan ya ƙare maka ɗan zuba, ka san kana girki akwai ruwa da zai ƙare a cikin kauri. To kafin mu ƙara kaurin aka ƙara mana ruwa.
Kuka ci gaba da soyewa?
Ci gaba da soyewa.
Kamar wata nawa kuka yi kuna soyewa kafin wannan incident da kake so ka bar labari na dakatar da kai?
Dab da shekara ɗaya.
To.
A ƙarshe.
Kuma ba inda aka taɓa ce maka wane ka gaza a guri kaza, babu?
Wato dukkanin abin da ka san ɗan adam, saboda a lokacin nan wancan kamfanin da muke aiki mun bar aiki da su duka wancan iyayen gidan, na ƙara samun kuma wata ma'aikatar daban. So mun ma canza gari. So yanzu ba na tare da wa'incan, wani kamfanin nake aiki daban. So a ƙarshe wallahi dukkanin ɗan adam da ka san zai samu rufin asiri, ba kuɗi ba, rufin asiri. Alhamdulillah na samu. Tun da muke tare da ita, dab da lokacin da zamu rabu ban taɓa yin awo ba. Idan zan siya shinkafa buhu nake siya, in sai ta tuwo buhu, in sai idan na je kasuwa magi zan ɗauki kala ɗaya, biyu, uku, duk wani magi da ka sani a gurin na gani sai na ce a bani jaka biyu.
Insha Allah, duk combination a haɗa.
Combination. Kuma irin su tara su kori su waye, duk wani abu da ka sani. Wallahi matan gidanmu a guri na suke fara ganin wani kalar sabulu ko kuma wani sinadari na girki ko kalar magi. Saboda ni ba mazauni bane, tunda na ga maka a kamfanin nake aiki.
Eh, kuna abin
Ba gari bane. Kada in tafi wani abu ya biyo baya. Kuma wannan hanimin nawa yana nan yana bibiyar gidana domin ya fi ni arziki. Domin shi mai arziki ne kuma mai kuɗi. Yana bibiya ji inda matsala take it ya toshe ta ba tare da na sani ba. To sai zamto shakuwa ta faru tsakaninsu da matata mai matuƙar muhimmanci. Ta kai ga jallin idan ana buƙatar abu a gurina, ba dan ba zan ba, ba dan a'a, kawai an ga wancan yana da alaƙa kawai sai a tambaye shi, wani da Allah ina so zan yi kaza, ka tambaye mun shi. Ka gane irin wasannin da muke na mai da ita jika ta mai da ni kakanta.
Shi ne.
Amma za ta je ta tambaye shi, kawai sai ce an yarje miki. Sai ya kira na aure, kai wacce ta ce za ta yi kaza, wacce za ta tafi kaza, ce to.
To amma tsaya. Me yasa ba ta iya tambayan ka?
Wallahi ba zan iya gano dalili ba, domin ba ma zaman da ba fahimta, ballantana ta gaza tambayar.
Sai dai ta tambaye shi. Okay.
Amma abin da na fahimta shine idan ta san za ta yi tafiya, za ta yi kwana 3, ni zan iya bata kwana 3. To in ta fita wajen za ta iya samun sati ɗaya.
Ok, shi yake ba da ma kwanaki.
Ni ba zan iya ba da wancan abin ba. Saboda yana ganin matar tana da nisa, dogon mace ce. Ka san abin da ake nufi da dogon mace? Misali idan kai yanzu da kake a Kaduna sai ka tafi Yola sai ka auro mace, to ka auro dogon mace.
To, na fahimta, eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, to dogon mace na auro. Ni a garin da na auro ta a Gombe na auro ta.
Misali.
Misali, ni kuma a ce ina Zaria, kaga akwai nisa.
Eh. Eh, a akwai nisa. Eh.
So kuma ni magana ta domin Allah matata ba ta zuwa kasuwa. Duk wani abu da ka san za a je a siyo wallahi ni ke. Cefane ma yin sa nake in aje a gida. In garin Allah ta'ala waye ni nake tashi in shiga kufa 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 duk inda na sa ana aje man gyaɗa, magi, sabulu, omo in duba a gani ya ƙare ko ya kusa ƙarewa. Domin sai to see mata da yawancin su ba su cika gaya maka abu a daidai lokacin da ya kamata su gaya maka ya ƙare ba sai a dandali. So ni kuma wannan farga saboda mai aikin albashi da yake ƙarƙashin wani, so dole sai ka rinka plan na abinka.
Gaskiya ne.
So wannan yasa nake bibiya. So daga nan waccan takardar da aka fara kawowa na cikin daren, to daga rana aka fara wasa.
Na cikin daren.
Tafiya ta tafiya ta.
Tsaya, me ya faru a daren?
Samun ta ne sai na taimaka nasiha.
Ka san ka ce an tashe ka.
An tashi ni.
Ba ni.
Da Allah ga takarda ka rubuta min saki.
To wani mataki ka ɗauka a take da kuma?
Cewa ne Allah zai na iza asabatu musibatun. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In shiru na daɗe ina addu'o'i a zuciyata kafin in tanka mata. Ta ce dan Allah dan Allah ka taimaka. So kawai abin da na saka a raina shine kamo ta yi.
Okay.
Ni domin ai na san ba mu kwanta da ɓacin rai ba, ba mu kwanta da faɗa ba, ba wani abu. To ya za a zo a ce min haka? So a ƙarshe na yi addu'o'in da ya kamata in yi. Kai ta kai ga jalin da na rarrashe ta ta koma ta kwanta.
A daren.
A daren sai na ɗauko addu'ar Ahmad Suleiman. Wacce yake fatiha da yake fara ɗaukowa daga lillahi ma fi samawati wa fil ardi, wa'annan combination ɗin addu'o'in da ya haɗa. Sai na kunna a wayata sai na ajiye.
Okay. Tunda ka ce kana tunanin ga mota yi.
Eh, na tabbatar da ta yi bacci sai na saka wannan karatu addu'a.
Eh, ba ita bace kila.
Muka ci gaba da ni da ita duk bacci ya kwashe mu. Ta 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 har da daidai lokacin da asuba ta yi wayata ta buga alam na tashi ta je kin ji ta ce ta sallah muka je muka sallah. To ana nan ana nan a rayuwa sai jarabta ta same ni. Da yanayi samu na sai ya ɗan ragu. Ba kamar da ba. Ba zan iya manta ba akwai lokacin da na je wajen mai shago na ce ya bani shinkafa loka ɗaya.
Kai da baka au.
Wallahi sai da na roƙa rana.
Allah.
Allah.
Allah ba.
Ban taɓa siyan rabin buhun shinkafa ba. Amma yau na ji kai hatta tsintsiyar ƙanshi idan na shiga kasuwa zan nemi kala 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 kala.
Me ya tsintsiyan ƙanshi?
Dan akwai wata tsintsiya da ake kunna ta turaren wuta.
Yawa, turaren wuta, domin mu a nan kace tsintsiya tsintsiya na shara ne.
Turaren wuta. To turaren wuta mai ɗan tsawo haka da ake kunnawa.
Yau mu san iya adadin mutane da suke kallon shirin ba. Yau gara a yi amfani da Hausar da kowa ya santa. Turaren wuta na tsinke dai.
Turaren wuta na tsinke sai na saka sai in je in siyo.
Yau.
Wallahi in na ga kala sun kai 10 to sai na siyo kala 10 nan.
Kwali kwalin su.
Kowanne kwali wasu a leda suke wasu a kwali haka sai na siyo. Zo in kawo. To malam muna nan ana nan ana nan ana nan sai aka zo aka samu rabo.
Insha Allah.
Sai muka haifi ɗa na farko. Ɗa namiji muka samu.
Allah shi raya mishi albarka.
A wajen samun haihuwar ɗan muna nan muna nan muna nan bana nan na tafi wata samina a wani gari. Sai aka kira ni a waya akwai wata maƙociyarmu da muke zaman lafiya da ita. Sai ta kira ni. To ina da wa yana garin. Matar shi sai na kira ta a waya sai na ce da Allah ta tura direban ta. A je gidana ga mata ta can za ta haihu akwai yiwuwar haihuwa ce. Ta ɗauke ta ta kai ta asibiti. A asibiti kaza muke awo. Da ta tashi tunda a lokacin ta tabbatar da ina cikin yanayi sai bata tafi asibitin ba sai ta tafi asibitin su.
Allahu akbar. Hikima ta mata.
Sai ta je ta kai ta har kawo yanzu magana da nake maka wallahi ban san nawa aka kashe asibitin ba.
Allahu akbar. Ka ji hidima. Hikima na mata kuma.
Saboda aka haifi ɗan sai na ce ta mai huɗu ba ta sa sunan mijinta.
Allah.
Na so a ce mace ce don in sa sunanta to sai aka ce mijinta ne sai na ce zaɓi duk sunan da ya miki ki saka sai ta ce a'a. Kai dai sai na ce a'a na baki dama.
Saboda kyautatawa da taimaka.
Saboda ai a auren da za a yi in na gaya maka.